Littafin Lahallari wanda muka fara bayani a cikin farkon littafi. Yau kuma a gurguje za mu tashi daga inda muka tsaya. Malam ya ce, wal abasu wa sukhriya, wasanni haka wanda ba su da kan gado duka ba su da kyawu. Wa sukhriya haka izgili da juna duka ba da kyawu. Wa zina haka uwa uba zina ita ma ba ta da kyawu. Zina Allah subhanahu wataala ya ce ko kusa kada a yi. Allah ya ce wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Saboda alfasha ne kuma hanya ce mai muni. Mun gane ko? So wan nazaru ila al-ajnabiyya, haka ma dubi zuwa ga ajnabiyya, macen da ba muharramaka ba, ka ɗora kallonta, kana kallon jikinta, kana kallon tafiyarta, kana sauraron maganarta, to wannan duk haramtaccen aiki ne. Mun gane ko? Physically ko a cikin waya, kamar yadda wasu ke koma gefe ɗaya suna kalle-kalle a cikin waya, duka ɗaya ne, mutum ne, macen ce, ita ce a waje, ita ce a cikin waya. Abinda kake son a gani a wajen shine kake son a gani a cikin waya. Kawai dai ka ɓoye kanka saboda kada a gane, saboda nan zai yi abin kunya a ce kana yawan yawan dibin mata da sauransu. Amma an kasa waya a gefe ɗaya sai ka ga cewa kamar kowa bai ganin ka, to amma dai Allah yana ganin ka. Fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mun gane ko? Allah ya kare mu. To sai yi me? Wa talazzuz bi kalamiha, haka ma kana jin daɗin magana da mace, kana hira da mace, kana jin daɗin hira da ita. Kuma wannan yana faruwa a fili-fili, kuma yana faruwa a waya. Harkar TikTok, irin yadda ake hira a TikTok live, domin TikTok suna ba da live ko wannan ya kira wannan, wancan ya kira wancan, a taro ba ana hira, mata maza, maza mata, ko mace da namiji, ko namiji da mace, wai live suke yi, ana hira ana dariya. To ita mace ba ta san cewa ta zubar da mutunci ba, wa zai aure ta ne? Tana hira da wani ƙato ba ta san daga garin da yake live da ita ba. Shi ma haka bai san wani gari ne yake live da ita ba. Kawai sun haɗu ne a waya, ana hira ana dariya, kuma duniya tana kallon su. Ya za a yi ta zama mata aure ta gari? No way, ba wanda zai ɗauke ta, tun daga wacce take ta riga ta saba, ko a gidan aure za ta yi. Mun gane ko? Saboda haka ake cewa mai shabba ala shay shaba alai. Wanda duk ya tashi a kurciya haka yake abubuwa, a kurciya haka yake yi, to ko tsufa ya da wuya ya bari, a tsufa ma haka zai riƙa yi. Saboda haka mai hankali. So wasu matan da ake cewa ba sa samun miji, ba samun abba su ba, halayyar da suka ɗauko miji ne bai iya ɗaukar wannan halayya ne, bai iyawa, ba zai iya ba. Kuma ya zai iya? Mace za ta iya sayan data ta yi hira da namijin ba ta san ina yake ba, shi ma ya sai hira, ya sai data ya hira da matar da bai san a ina take ba. Ya zaman aure zai yi? Sannan shi bai tunanin ‘ya'yansa za su tashi su gani, sannan ita ba ta tunanin ‘ya'yanta za su tashi su ga ashe ga abin da take yi live take yi, ashe uwar ba uwar ƙwarai ba ce, ba uwa ce ta gari ba, mutuniyar banza ce, har live take yi, tunda haihuwa ake yi yau da gobe. Kuma wannan mutanen kamfanonin na TikTok da na Facebook da na YouTube, wata wata rana kawai za a ga hotonka da irin abin da kake yi a lokacin, kila kama yanta baka iyawa. Kaga sai ya zama tarihi, ya zama shaida, ko da wasu sun ce uwar ba hankali, ba ɗabi'a, ba tarbiya, ga shaida. Ita ta bayar da shaida da kanta. Kaga batun ta yi ƙara an yi mata kasafi duk bai taso ba. Ta yi ƙara, to ga cikin waya muka gani, mun san da ke gaya mana, sai ku ce kada ke. Ko su ubanku da yake live da 'ya'yan mutane a duniya mabambanta, alamun san da yake, gashi TikTok ya nuno shi, ciki muka gani, ga YouTube ya nuno shi, ga Facebook ya nuno shi. To duk wannan abin kunya ku sani, tura suna iya sako shi koyo shi kuma a ji kunya. To saboda haka mu bari. Watalazzuz bi kalamiha, da jin daɗi da magana da ita, wa akalu amwalin nasi bi ghairi tibin nafsi, sannan da cin dukiyar mutane bi ghairi tibi nafs, ba tare da daɗin rayuwa ba. Kana cin dukiyar mutane ta hanyar dubaru dubaru da wayo wayo, kai ma wannan 419, kai ma wannan 914, Ga sunan dai haka dai kana cin dukiyar mutane da dubaru-dubaru haka dai kane musu ƙarya, to duk ba kyau. Wal aklu bi shafa'a, sannan ci da shafa'a shi ma ba kyau. Shekaran jiya mun yi bayanin shafa'a ko yadda ake ci da ceto. To wannan ceton da ake saboda Allah, man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibu minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'atan yakul lahu kiflun minha. To saboda Allah ake yi. Zaka wa mutum abu sai ka karɓi kuɗi. Ba damuwa yanzu irin abubuwa da suka yi tsanani in sai an je wani gari ko sai an buga waya, ba damuwa wannan. Wani to zan shiga mota in je wajen wanda kake so, kaga ba ni zan ɗau kuɗi in biya ka, in biya maka lalurar ka ba, amma ka ban kuɗi in je. In kuma tare za mu je mu hau motar ka ko babur ɗinka, ko kuma ka biya ni ko ka biya mana mu tafi haka. Wannan duk ba illa, saboda abubuwa sun yi tsada kuma sun lalace. In waya ne kuma ba damuwa, ka sai mai kati sai ma shafa'a, duk wannan ba damuwa saboda uzuri, in gane, kuma ba wuri ɗaya ake ba. Amma wuri ɗaya na sai ka taka ya taka sai ku je. Kamar neman mata, ka je kai mai shafa'a ya samu mana. Wani ne muka zo ina son mata, ina son kaza kaza kaza, to in ka cece shi ya samu, Allah zai baka lada sosai. Mun gane ko admission ko makaranta ko duk wata alfarma dai da ka sani, to wannan yana da lada in dai an yi shi saboda Allah. Sama a tsawwala a sa kuɗi ka yi ceto a biya ka mai da shi sana'a, alfarma ce kai sana'a kake yi, ba tausayi ba mutunci ba imani, to wannan ba kyau. Aw biddini, ko kuma ci da addini. To shi ga addini kan wanda aka ci da shi akan shi ba sai an yi magana ko ba haka ba. Shi dubaru dubarun ci da addini, zan gina makaranta, zan gina masallaci, zan gina wane ne, ai ta ci da addini, ai ta kauran mutane, wasu ai launching, wasu ya ga abun ya shekara kaza ba a gama ba, kaza ba a gama ba. Akwai wani yake ban labari, wani mutumin Allah mai kuɗi ne yake gaya min cewa wani masallaci ne a wani wuri, sai aka kiro wani babban mutum, kai gwamna ne, bayan ya ci an yi mai murna ya ji daɗi, aka ce abinda ake so Allah ga masallaci nan babu kaza babu kaza babu kaza babu kaza, an kalli safa mai miliyoyi, sai ya ce ba damuwa. Wancan aminin sa ne, sai ya ce mai wani kaga aikin da aka wannan addini, sai ya ce to aikin addini gaskiya ne kuma ba damuwa kai aikin addini, ni ma dai gaskiya na ba su miliyan 3, amma dai ban ga inda aka saka su wuri. Saboda haka ire-iren ka waɗanda aka jawo aka nuna ma wannan aiki sun fi a ƙirga, yanzu kai an na kaza, kuma kowa haka aka fara, kuma kowa ya samu abin da ya bai. Ni dai na gaya ma na ba da miliyan 3, shi ma wani ya ba da kaza, ya ba da kaza, ya ba da kaza. Saboda haka shawara ta rage mai shiga rijiya. Ya ce kai, yake gaya mai abin da ya kamata dai kawai samu abin da ka ba su ka ƙyale su, shi kenan. Yake shi ma samu 'yan miliyoyi ya miƙa musu, shi kenan ya huta. Sabuwanci da addini abin ya yi muni har mutane sun gane, ko ba haka ba? Mutane sun gane suna yi kuwar faɗa a irin wannan, ko? So mu yi hankali da haka. Kuma addinin Allah, Allah ne ya alƙawari fa, addinin Allah sai ya ci gaba. Allah ne ya alƙawari. Kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya riga ya rubuta ya ce ni da manzanni mu ne za mu zama masu rinjaye a ko'ina. Sai sa ga Turai suna abubuwansu a cikin natsuwa da kwanciyar hankali, komai suna yi kuma suna samun ci gaba. Za ga masallatai sun fi namu ginuwa da tsari da inganci. Saboda alƙawarin Allah ne, ba da dubarun 'yan Afirka ba. Ko ba haka ba? Ehe, alƙawarin Allah ne zai ciyar da addinin ka ko da ku ko ba da ku ba, addinin Allah zai kai har inda ba a kuma ya tafi ba. Har inda ba ka zato addinin Allah yana can, kai da kai dubaru kace ta hanyar na addini zai tafi. Addini yana tafiya ma. Mun gane ko? So sai menene?
وتأخير الصلاة.
Wa ta'khiru salat, haka jinkirin sallah ba kyau. Sallah lokaci yayi da Allah je ayi sallah. Komai kake yi ka aji. Wannan problem yana da yawa ga mutane. Sai ga wani yana wani aiki ga fa lokaci ya ji kira ya ga mutane suna yin alwala, amma ya ki aji aikin da yake yi, ya ki rufe sana'ar da yake yi, ya je ya sallah. To ya shigi kiyafu, ya yi hankali da sha'anin Ubangiji, ya yi hankali da fushin Ubangiji. So ba kyau jinkirin sallah an auqatiha. Wala yahillahu sobatu fasik, sannan baya halatta ga mutum yayi abuta da fasiki.
Ka san mutum fasiki ne, to Allah kada ka yi abuta da shi. Fasiki shine wanda yake fita daga hanyar Allah. Alfisk shine alkhuruj min at-ta'a, wanda baya bin hanyoyin Allah waɗanda yake so. Kuma da Hausa fasici mai fajirci, mai fasikanci, wanda fasiki mazinanci, mai shaye-shaye. To duk dai fisku ne duka, domin fita da da'a Allah shi ya kai ka ga waɗannan ayyuka ne. To wannan mutum ba a zama da shi. To sai a ga fasikai yadda ake zama da su. Su abokan zama ma. Wannan in ka shiga rukunin siyasa, fasikan da ake mu'amala da su, kuma kila ma wata alfarma kai da mutuncin gaba ka iya samu sai fasikin nan ya bi, sai ka je ka samu. Saboda siyasa ba ta tafiya sai da fasikai, wanda ba ruwansu da addini, sun yi fito na fito da shi, suke kowa, suke haramta abin da yake halaliya ne, su halatta abin da yake haram ne, su faɗi abin da bai kamata a faɗi ba saboda siyasa, su aikata abin da bai kamata a yi ba, sun san haramtacce ne amma saboda siyasa ba ruwansu. To wannan su kuka da kansu ranar gobe kiyama. Kada mutum ya zama ma'awuli hadam, ya zama wasilar roshe rayuwarka da kanka. Kana gina wani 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 zai samu ni'ima ka gina shi, kuma in ya tafi sama fa sai ya ga dama ka gan shi, in bai ga dama ba yadda za ka yi. Waya ka sai ya rufe, ya sata blacklist, duk yadda ka kira bai, in ka kira sakataren kuma ya kiya, ya ki faɗa mishi, in ya to kuma ya ki bari ka gan shi, ko in ka gan shi ya ma ƙarya cewa sai ya dawo ko sai kaza sai kaza sai kaza, irin wannan batutuwan da ya haɗa. To duk waɗannan abubuwan ba kyau. Wala mujalasatuhu li ghairi darura, sannan bayan halatta a zauna da fasiki in dai ba uzuri ba ne. Fasiki ba a zama da shi sai in akwai uzuri. To ka gane su a wurin yan siyasa zaune suke da su ana hira, su amma mafarautan na mutane. To kuma ko ba yan siyasa, a wajen siyasa ma mutane kana ganin suna hira da fasikai. To wannan kaji hukuncin hira da fasikai, ba a mu'amala da shi, ba a zama da shi. So mu tsaya nan tun da lokaci yayi kawai, sai mu tashi wala yaqal nafsihi wala yatlabu ridal mahluqin ko. So mu tsaya nan kawai. To wannan shine dai karatu mu a gurguje da yake lokaci ya dan kure. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.